Tabbata a gare shi ya ce, kullu maulidin yuladu alal fitra, dukkan abin haihuwa ana haihuwa shi ne akan daidaitattar ɗabi'a, shine fitra, daidaitattar ɗabi'a. Mecece daidaitattar ɗabi'a? Tabbatar da cancantar bauta ga Allah da kuma bauta ma Allah ɗin shi kaɗai. Sai ce fa abawahu yuhawwidani, iyayen shi suke mayar da shi bai hudi, aw yunasrani, ko su mayar da shi ba nasare, aw yumajjisani, ko su mayar da shi ba majusi. Sai ya yi amfani da abin da a wancan lokaci su ne manya-manyan addinai da suka saba mana musulunci, waɗanda kuma sun bunƙasa: Yahudanci, Kiristanci, Majusanci. To yanzu ka sa duk wani abin da kake sa wanda ke ɗoke ma mutum hankali, wanda iyayen mutum za su ɗoke ma iyaye za su ɗoke ma ɗiyansu hankali ta wannan abin, ta dalilin wannan abin daga addini, daga kaɗai ta Allah da bauta. Komai za ka sa yanzu yana shiga. Uwaye ka mai da mutum kaza, ya zama bawan kuɗi, ya zama bawan ciki ne, ya zama bawan ragga, ya zama bawan wurin zama, ya zama bawan abin hawa, ya zama bawan mace, ya zama kaza. Iyaye suke wani gwargwadon da ka samu iyayen ka gwargwadon kaza, sannan sauran al'umma. An umarni da iyaye don suna da babban rawan gani da suke taka, wanda duk ya riƙe ɗana ya bashi tarbiyya yadda ya kamata, ya tsaye yadda ake buƙata, yana taimakon Allah, to za ka samu abin da za ka samu. In kana son ka gane, lura yanzu duk yaran nan da ake cewa sun fi ƙarfin iyayensu, ba su zuwa karatun addini, mazansu da mata, ya aka yi ba su fi ƙarfin iyayensu ba suna zuwa karatun boko? Ya aka yi? Don me? Don iyayen sun ba da muhimmanci ga me? Boko. Da irin yadda ake tsayuwa ga boko, haka iyaye ke tsayuwa ga ɗiyansu maza da mata da matansu su yi addini, ai da ba haka. To wanda abinda ma kamata yadda kake tsayuwa ga zuri'a ka su tsayu ga boko, kamata yana addini ya linka wannan so 12. To a taimako da kunnen doki ne da abin nema ya samu. Ya aka yi? Ka ji yaro ya magana ba bai kaza ce wallahi yaro na yana ya zo makaranta bai zuwa. Ya aka yi ranar Monday da shi ake zuwa makaranta? Wani ma shi ka jan mashin ɗi ne sai ya aje kanne ne ya wuce inda za shi. Wani shi ka tuka mota sai ya aje kanne ne sannan ya wuce inda za shi. Amma ya aka yi bai zuwa makaranta addini? Matarka ta haikarinka take zuwa karatun boko da iyanta har da jikoki wasu suke zuwa karatu, har da mai raunin yara ka ɗauka mata tana cikin hall tana attending lecture, sannan yarinya na yana ta jijjigar ƙaramin yaro, in ya kuka ta bashi gafi daga komi, sai abu ya ci tura, sannan uwar ta hito ta yi kaza kaza ta koma. Ya aka yi take zuwa can nan ba ta zuwa addini? Kada kike sai dai kin ke ba sai kin te wurin karatun addini, ba ki yi karatun boko da kike ba yi kaza kaza. Iya kake aure ya mutu ko ki tafi gidan ubanki, ya je ya ɗauki miki, ki je ki in yayi ya sai miki mijin kuma ya sai miki aljanna. Ba a iya gidana in kan zaki to a zauna addini masu yan san shi kuma sai kin fita ta kware shikenan kare. To amma ina kaga shafa labarin shi ne ka ce wai mata yanzu ba su son karatu. A'a, kai ko honorable take zuwa karatun boko? Ai yaran yanzu ko kai kai, a'a, kai ko yake zuwa yana boko? Ha, wanda kake tashi da kwana ma ya tafi shi. Ya an kai haka ne? Saboda tarbiyyar da ya samu daga gare ku tun yana ɗan ƙarami. Ranar Monday ya ga kai baka kwana, mama bata kwana. Da ka dawo su bahi ka kai ka kawo, sai kaga an soya mai kaza, an dafa mai, an tafasa, an wanke kular, an yi wanki, an goge takalma ne, an wanke socks, an wanke, an yi komi. Shi ɗai ɗan tsuru ko kai ne ba a gani, yana gani ana kai shi da jeep, ko kai ne ba a gani cikin mota, amma ga shi ɗaya ɗan tsuru sai an ɗauki jeep tana nishi, a je a yi parking, a aje shi, a dawo, sannan ka samu kwana, sannan mama ta kwana. Har matan ku kike koya ma mota don su kai ɗayan ku makarantar addini. Kuma ƴan yaran da aboko ɗin kuna nan tare da professors da daktoci, duk yaron da bai kai shekara 7 ba, abinda ake bashi baya sai tarbiyya kai reno na akai. Tambayi yan boko kace in ba yanzu da sun kaje mun yi faɗa ba, in ba ɓoye abin za su yi. Duk yaron da bai kai 7 years ba, duk abin da ake bashi ana kawai horon shi bai tsayawa. Ilimin da kawai tsaye daga 7 years ne. Ka kwashi ƙofa ta sunnan manzon Allah kashi. Shi yasa ya ce umarci yara da sallah, muru abana akum bis salawahum suna yan suna yan shekaru 7, sannan ne komai ke tsaya. Bugu kuma sai an kai 10. Duk abin da an kai wa yaro bai kai nan ba, kuɗin banza ne kake kashe ba. Kaga in ka sashi ta addini fa ni'ima, in ka kai shi inda ake kula da bokon da addini shi ma kaga fa ni'ima, ba kashe kuɗin banza ba, renon da aka yi ba na banza ba ne. Muna cikin illoli.
To wanga abin shine ke kama ɗayan wani. Don haka yaro in ya tashi dole, baba, na ga ranar Monday baka kwana har Friday, kuma na ga mota tsadadda ni ɗai, ni ma in ina ciki ban ganin gaba sai na tashi tsaye. Amma ranar Asabar da Lahadi Islamiyya da kai da mama kwana kuke yi, ɗakin kuma ba mu buɗewa. Kaga dole yaro zan gano boko ya himi, ya yi addini muhimmanci. Haka zan tashi don na ga baka kwana da kai. Wani ma da shi da mama suke zuwa a sa yaro rakiya ɗaya ne, wani ma hayyan ne to a sa wu a ta aje shi ɗaya a dawo. To kaga dole yaro ya gane, daddy, kuɗin makarantar na ki bace kai kamar da hankali fa 50,000 nake biya ma per term, Islamiyya an ce a kawo ₦100 ga wata, ka ki biya. Yaro yanzu kana nuna mai ga inda da muhimmanci. Malam, kowa ya gyara maka ne zama in ba ai oho. Muna faɗa abu ne gwargwado abin da Allah ya fahimtar don mutane su gyara maka kansu zama. Za dai ka mutu. Shi matsala duk wanga harkar duniya ta kaji abin da malam gamana ba don shi aka yi mu ba, ga abin da aka yi mu don shi. In muna mai da kanmu inda ya kamata, mu mai da kanmu mu ji daɗin duniyar mu, ta kaskancin da muke ciki yanzu, mu samu ƙarshe mai kyau kuma mu haɗu da Allah lafiya. In ba ai a ci gaba da zuwa. Kai ma da abbawa kace zaka da kaga dan bale Ubangiji rai sai ya ɓaci. Ka yi tabbatun a tare ka a hanya ko a sace, sai an kai cikin gida kasuwa tana yawo haka, kasuwa rana tsaka a cafki mutum ɗaya a sa mota yana kowa ba ruwan kowa a tafiya da shi. Ka yi tabbatun wai a hanya ko a sace ka, sai an kaɗai ka gani ana ya ture ko kudu, ga mutum tsaye ga hanya kiki kiki, barayi su riƙe shi su caje shi ko zo ya wuce. Sai ta same mu. Baka ji tsoron Allah bale Allah ya ji tsoron ka. Sai ta same mu ai ta tafiya. Ga ka tsakar kasuwar Sokoto aka riƙe ka kana wayo a cetan wanda ya biyo haka dai zai wuce. Aka hita da kai a sa mota tafiya. Yadda kaga ana ya ture da kudanci tafi ake ka wanda ya bari ci gaba da tafiya. Illa an ta gaba Allah zai rabe, ya san masu bi ne, to sai ya rabe sauran duk a zuba wata duniya dai ka wahala, lahira shi kenan a tafi ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaji iyaye suke wannan, su mai da ɗiyansu Yahudawa in Yahudawa ne, ko su mai da su Nasarawa, Kiristoci ko Majusawa.